Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
Na rantse girman Allah, irin waɗannan ne barayin kajin nan da suke ta sata a lungunan mutane. Akan sana'a kan yanzu ma me ba za a yi ma ba. Ake haura a gidanka ma a je a yi ma sata? Ko a je a ɗauke ka ma a kira ka a ce ka biya kuɗi? Kai dai Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa. Haba malam, kai ka sha ta ka murza zaki akwai shi gurin nan, Allah ya isa.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
An yi gadara.
Ah, babu daɗi, ba daɗin tunawa, rayuwar hijira malam. An yi hantara, an yi gadara, an wance tabara, wanda ya ƙaddara mana rayuwar hijira. Raga ta Musa nan mun zan babu gata, ranar babu da kowa sai Allah ganin kowa. Yiwuwa ta galabaita mu ta sa wasu kushewa, abun tausayi ne.
Hello yaya. Har yanzu gashi fa Walid bai zo a makaranta ba, gashi 2 ya wuce. Zan shiga gidan maƙota ko yana gidan abokanan shi. To yayi kyau yaya, na gode.
AP Sound Record.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku, ya mai masu jikin?
Alhamdulillah.
To Allah ubangiji ya kara sauƙi.
Amin amin doctor, mun gode ko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Ba doktan da ya zo ya duba shi?
Ɗazu akwai doktor da ta zo wannan ta yi, ita ce ta zo ta duba shi.
Okay.
Ta yi masa allura ma, shi yasa ya samu bacci.
Okay. Akwai takardar da aka ba ku?
Eh, ga ma gashi takardar da ta bayar. Ta zo ta masa allura ne ta ce a takardar.
Okay.
Yanzu dai yana bacci.
Kamar da yaushe haka?
Misalin ƙarfe 2 dai zuwa ta zo haka.
Misalin ƙarfe 2 zuwa da rabi?
Eh. Yes.
Okay, bayan nan ba wani doktan da ya zo ya duba shi?
Babu wanda ya zo ya duba shi.
To da zaran ya farka daga bacci, Allah ka same ni a ofis. Sa'annan kuma da Allah ka rage yawan tunani. In Allah yadda zai samu lafiya insha Allah.
Allah ya sa, na gode sosai.
To har yaron nan ina ya tafi haka? Har yanzu bai da a makaranta ba, bai taɓa kaiwa wara haka ba, bai dawo ba. To Allah sa lafiya.
Alaikum salam. Ka je ka duba jikin patient namu number 16?
Eh, yanzu ma daga can nake. Hansi ta zo ta mara allura ma yanzu ya samu bacci. Har ta zo ta yi signing ma yanzu nan.
Okay.
Ga file ɗin shi.
Okay. To ya kake ganin jikin nashi?
Nasa yana samun sauƙi. Alhamdulillah, har ya samu bacci ma yanzu.
Ya yi farko, na san zai yi ƙarshe. Godiya a gun sarki rabuwa, man na san bai gaza ba. Na ya tsara komai, a san babu maimai. Komai ya wuce yanzu, ga mu a garinmu. Hijira a bayan hijira. An yi hijira mun dawo, godiya ga Allah. Rayuwa cikin jarrabawa mun yi sai hamdala. Allah ka sa mun yi na farko da ƙarshe jalala. Sannan ka sa rayuwar mu ta yi kyau bayan hijira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya, Jummai?
Mai gida, Walid bai dawo daga makaranta.
Walid bai dawo ba daga makaranta?
Bai dawo ya.
Lafiya?
Mai gida, tabbatar su da sassafe. Har yanzu bai dawo, ga shi ƙarfe 4 yamma ake
To kuma shine ko a waya ba ku kiran kuka gaya mun ba? To ni ban ga ta zama ba. Eh, ban ga ta zama ba, dole zan koma in je in.
To mai gida, ka je ka duba.
Amma zan biya ta nan masallaci, zan gaya limami tukunan yi gaba.
To mai gida.
Eh, sai na zo.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan.
Nas Blue, kamfanin da ya shahara wajen sarrafa kayayyakin inji masu inganci, ɗaya tamkar dubu wanda babu kamar sa. Kamfanin Nas Blue, Nas Agric Power, duniya ta shaide su da kayayyakin da babu ha'inci. Ina al'ummar Gamboru da kewaye, na nesa da kusa, ku garzaya wajen Injiniya Muhammad Chukudum, shine mai kula da branch ɗinsu na nan Gamborun Gala a jihar Borno State. Ku garzaya ku samu kayayyaki masu inganci kala-kala daban-daban. Injina ƙirar Titan ga sunan a jere daban-daban. Sannan za ku iya samun inji ƙirar Jandom da duka kayayyakin ta na siyarwa a gun. Kada ku manta da adireshin Injiniya Muhammad yana nan a ƙarshen kwalta na Central Mosque da ke Gamborun Gala. Za ku iya tuntuɓar injiniya a kan nambansa na WhatsApp kamar haka: +2376 51 24 77 77. Ko kuma ku tuntuɓe sa nambansa na kira kamar haka: +2376 70 17 05 99. Mun gode, sai kun zo.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Abin da yake bani mamaki da mazan yanzu kuwa, wai namiji babu yanda za a ka kai masa buƙata, dole shi ma sai ya bujuro maka da tashi. Gaskiya abin nan yana bani mamaki wallahi. Yanzu kin san yadda muka yi da saurayi na? Haka fa na ce ya sai min iPhone. Wai sai ca min yayi sai dai in na yarda ya kama mana ɗaki na kwana 7 tukunna zai siya mini. Yanzu ina amfanin irin wannan rayuwa?
Ai ko in gaya miki, ni ma haka ne da wani. Ya fa girma mahaifina, amma muna haɗuwa da shi ya kawo min wannan magana. Da yake ni ba irin rayuwata ba ce ba. Na ce mai ba zan iya ba.
Wallahi haka suke gabaki ɗaya yanzu.
Ƙawata, to yanzu me shawara?
Ni dai ina ganin gaskiya kawai idan har miji ya fito mana, ya kamata kawai mu yi aure mu rufa wa kanmu asiri.
Gaskiya ne maganan ki, abin da ya fi kenan, abin da rami kenan.
Gaskiya ne.
To shikenan.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
To shikenan ƙawata, mu tafi kawai.
Assalamu alaikum.
Ya kake?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya karatu?
Wallahi karatu alhamdulillah.
A gaskiya fa kana ƙoƙari. Bisa yadda kake daga nan har Gambori ka je karatu.
To ya za a yi?
Kuma gashi kana kula da ƙanwarka.
Wallahi ai neman ilimi wajibi.
To ai ni dai ba wanda zan ce sai dai maka fatan alheri.
Na gode, na gode. Bari in ɗan wuce wajen aiki.
Ok, to shikenan, sai mun haɗu.
Wato abokina, ina cikin matsala ne sosai, ina cikin damuwa. Ni ɗan gudun hijira ne, na zo garin nan ban san kowa ba, babu wanda na sani. Kuma ga nan ƙanina a can asibiti baya da lafiya. Kuma ba wani aikin da nake, wallahi wahala nake sha a garin nan yau da gobe ya kai ka bari kawai, abin ba a magana. Shi ne na ce da Allah in za ka iya taimaka min ko za ka samo min amalanke ni ma ina wannan ko Allah zai sa in rufa kaina asiri da ƙanina.
Za ka iya?
Zan iya ma.
Akwai wahala ba.
Ya fi zaman banza fa, kuma shi ma sana'a ne. Zan iya insha Allah. Kawai abin da nake so ka taimaka min mu samu amalanke. Dan Allah. Taimaka min.
To shikenan, ba damuwa. Zan haɗa ka da mai gidana. In ya so ya kama za a baka ma sai a baka, ka ji ba? Amma yanzu kawai bayan nan kaɗai in ka je ka gama abin da kake maka zo ka same ni, ina bayan nan, ina kai ruwa na dawo. In Allah ya yarda za mu haɗu da kai.
To ba matsala, na gode. Amma in na zo waye zan ce?
Eh, ka ce Audu.
Allah ya kai mu. Ni ma tun da safe na fita, bari in je na asibitin. Ya so in na je na shirya komai kawai sai in dawo in same ka ba.
To yanzu ni ma zan kai gidan a ruwa gidan suna.
To yayi.
Allah ya da.
Na gode sosai fa.
Na gode sosai. Sai mu haɗu da kai.
Na gode sosai. Sai an jima.
Wa alaikum salam, barkan ku dai. Madalla, madalla.
Mun same ka kana ta masifa haka, me ya faru ne?
Su mutane saboda Allah, yanzu Rabi'u na ɗau wannan amalakin na bashi dan ya je nemi abin da zai ɗan sa a baki. Ya rufa kansa asiri, ni ma ya rufa min asiri. Amma kuma sai ya je kuma ya saba min alƙawari. To yanzu kai me matsalar ka?
Matsala ta?
Eh, kai ganin ka fa akwai matsala fa.
To ya kai maman Bala.
Ina jin ka, to ina jin ka.
Daga kawo daga zuwa da mutum kawai sai ka ce muna bala cika masifa.
To ai ka zo ka same ni a wani abin nan ne, yi bayani, ina jin ka.
To ai haƙuri. Dama wannan dan wana ne.
Eh. Ka san shi?
Eh, na san shi. Na san shi, dan wana ne. To na gan shi ba shi da abin nan, ba shi da sana'an da yake. Na same shi yana ta tunani ga kanin shi bai da lafiya, ga abincin yau da gobe ba komai dai ya taɓa. To shi ne yanzu ya same ni. Ya ce min yana so ya aiki ma. Sai ya ce to ina da wani mai gida yana da abin zai dinga baka. In za ka cika alƙawari.
Kai. A.
Rayuwa ta bayan hijira kenan. Rayuwa ina za ta kai mu? Ka fito kasuwa, kasuwa ba tafiya. Kawai.
Bayan hijira,
Abokina ya lafiya lau fa. Kwana biyu. Masha Allah. Abokina ya baka fita wajen shayi fa?
Kai ka bari kawai, shayin nan bashi yayi yawa ina gaya maka. Mai biredi ma ban san adadin kuɗin da yake bi na waye. Yanzu na gama total na ma gaba ɗaya ma ni sana'ar kawai zan canza ta.
To wace sana'a za ka yi?
Zan koma bakin ruwa, zan fara escort. Irin hayar da su coke, su fanta, su sigare da sauransu gaba ɗaya. To rayuwar bayan hijira ne kawai, ya muka yi duk ta fanjama fanjama. Inda zaka fita ka samu abin da zaka sa bakin ka shi zaka yi kawai.
Shine mafita gaskiya.
To ya muka iya.
Gaskiya ne.
In ba wai rayuwar bayan hijira ba ma za mu zo mu tsona muna irin wannan sana'a ne.
Wato za ka koma bakin boda kenan.
Ba dole ba, Allah dai ya mana mai kyau kawai.
To abokina, ni zan wuce wajen jagwal.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Albishirin kuma soya ma'abota siyan kayan gyaran wayoyi ɗaiɗai ko kuma sari, ga dama ta samu gare ku, ku garzaya kuma ku samu naku Gummadu Ummaye da ke nan bakin kasuwan Gamboru Ngala a kusa da jikudun mai sai da kayan inji. Za ku samu Madu Ummaye da alamar su a gun, ma'ana signboard. Yana sai da kayan gyaran wayoyi cikin farashi mai sauƙi. Kaya ne masu inganci kala-kala daban-daban kamar su mawafi, sikirim na ƙananan wayoyi, kisa-kisan wayoyi, hatta so da ayon da ake gyara wayoyi da shi, da duka wasu nau'ikan kayan gyara. Madu Umma yana siyarwa cikin farashi mai rahusa. Ina 'yan balankuwa, ina 'yan mada, ina 'yan biyamo, ina 'yan kusiri, ina 'yan fatakol makota. Ku garzaya cikin sauri ku samu naku, kada ku bari a baku labari. Za ku iya tuntuɓar Madu Ummaye a kan lambarsa na WhatsApp kamar haka: +2376 50 63 57 80, ko kuma ku kira sa kai tsaye +2376 76 22 46 31, ko kuma 080 24 52 07 84. Sai kun zo.